Ya'iduhum, yana wa mutane alkawari, wa yumannihim, yana sa musu buri da gurace-gurace iri-iri. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah ya ce shi ko shaydan ba abin da yake muku na sanya burin illa rudi. Duk zancensa rudi ne, ƙarya ne, ba abin da ya isa yi maka. In ka saba masa, ita ce nasara da za ka yi a wurin Ubangiji. To ya ku muminai, ku sani cewa shaidan yana da hanyoyi da yawa da ya alkawarin zai bi su wajen batar da ku ‘ya'yan Annabi Adam. Rantsuwa ya yi a gaban Ubangiji cewa sai ya taɓar da wannan ‘ya'yan Annabi Adam ɗin, ya ce sai bayi waɗanda Allah ya zaɓa ko waɗanda suke da ikhlasi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai tsare su. Allah maɗauki ya ba mu labari a wani wurin a Suratul Hijr, qala rabbi bima aghwaytani. Shedan ya ce wa Allah, ya Ubangiji, saboda wannan batar da ni da kai, na rantse maka la uzayyinanna lahum fil ardi, na riƙa ƙawata musu duniya kenan, ba abin da za su so in ba duniya ba, kawar duniya, gida mai kyau, mata masu kyau, mota mai kyau, komai a nuna maka ba komai in ba wannan duniyar ba. Ka yi faɗa a kan duniya, har ka kashe wani ɗan adam a kan duniya, duk saboda me? Shaiɗan ne zai riƙe maka adon ai ba komai in ba wannan duniyar ba. Tattalin zancen lahira da haɗuwa da Allah duk ya rufe hankalinka, ya kawar da ƙwaƙwalwarka daga tunanin wannan abu. Ya ce ya rantse sai ya ƙawata musu duniya, ta musu kyau, ya zama ba abin da ba za su yi ba a kan su same ta. Wala ughwiyannahum ajma'in, ya ce na rantse sai na batar da su baki ɗaya. Ka shedan da confidence yake, ya rantse a gaban mahalicin da ya halicci kowa, ya ce kuma ya rantse sai ya batar da su har da cewa ajma'ina, gaba ɗayansu. Sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayinka waɗanda suke zaɓaɓɓu. Akwai ƙira'a biyu: mukhlasin zaɓaɓɓu, mukhlisin masu ikhlasi. To duka dai zaɓen ne daga Allah. Ƙala, sai Allah ya ce masa, hadha siratun alayya mustaqim, wannan ita ce hanya mai kakkiya gare ni, cewa inna ibadi, ni ne na tabbatar maka. Allah yake gaya wa Iblis, ni na tabbatar maka, inna ibadi, lalle bayina, laysa laka alaihim sultan, wallahi ba za ka samu iko a kansu ba. To a nan tambayar ita ce, in ka ga Iblis ya samu iko a kanka, to ka binciki alaƙarka da Allah. La'alla baka cikin waɗannan bayin, tunda Allah ya tabbatar masa cewa ba abin da zai iya yi da su waɗannan bayi, in dai bayi ne na Allah zaɓaɓɓu, to sun fi ƙarfin Iblis. Shi yasa shaiɗanu suke tsoron mutanen kirki. Aljanu da kake ji tsoron mutanen kirki suke yi. Da haka babbar alaƙarka, ko in ce babban maganin tsakaninka da wani aljani ya cuce ka, ko shaiɗan ya raɓe ka ya ɓatar da kai, wallahi zamanka akan hanya shine babban maganinka. Cutarwa ta ƙwaƙwalwa ya sanya maka shubuha, cutarwa ta jikin ɓangarorin jikinka ya sanya maka sha'awa, duk ba zai iya ba in dai ka zama tare da Allah. Babbar hanyar da za ka tsira ita ce ka zama tare da Allah. Za mu zo mu ambaci waɗannan hanyoyi saboda lokaci ba zai isa ba. Zan ambaci waɗannan hanyoyin da Iblis ɗin ke bi ya ɓatar da mutane da gaggawa, kuma mu ji maganin da zai tsare mu daga haka. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka tsare mu daga sharrin shaiɗan. Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshen wannan aya cewa laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin, sai waɗanda suka bi ka daga cikin batattu wanda suka karkace. To daga cikin hanyoyin da shaiɗan yake bi wajen lalata ɗan adam da batar da shi akwai ƙawatawa, shine tazyini, ya ƙawata maka mummunan abu sai ka gan shi mai kyau. Zai ƙawata wa mazinaci zina, ya ƙawata wa ɓarawo sata, ya ƙawata wa duk wani mai mummunan aiki, ba zai ga munin aikin ba.
Sai riƙa ganin ai ba wani abu ba ne, kowa yana yi. A lokacin da ya an gizo shi sai ya aikata, to baya ganin munin abun, har sai ya aikata ya gama, sai ya dawo taitayinsa, sai ta nadama. Ka tambayi duk mai zunubi, a lokacin da sha'awarsa ta taso ta yunkuro zai aikata, baya ganin munin wannan abun. Duk wata aya da ya sani da ta hana wannan abun baya hangota. Duk wani hadisi, duk wani zance, duk wata faɗakarwa manta ta yake yi. Ashe me yake faruwa a lokacin shine marhalar tazyini, yana kan halin shaidan yana ƙawata masa, yana kintsa masa, yana masa ado ga wannan mummunan abu. Hanya ta biyu, talbis, shine cakudawa, ya cakuda maka ƙarya da gaskiya. Idan zai batar da kai ta hanyar ƙarya guda 99, to sai ya sako wata gaskiya guda ɗaya mai kyau a gaban wannan 99, sai ka yaudara, sai ka fada ciki, shikenan sai kai ta ya cakuɗa maka, ka kasa gane kuma menene gaskiya, menene kuma ƙarya. Kullum abin da zai shine ya gamsar da kai cewa abin da kake gani haramun ne to ba haram ba ne, halal ne. Abin da kake gani halal ne to ba komai ba ne, haram ne. Wannan duk hanya ce ta rikitarwa. Hanya ta uku daga cikin hanyoyin shine taswifi. Ya ta sanya maka lokaci nan gaba, ya ce maka ai kana da lokaci mai tsawo, haba yaya kana cikin ganiyar jin daɗin duniyarka za a zo a ce maka wai karka more, zamaninka ne kawai, kai abin da ka gada maka more, akwai lokaci nan gaba za a tuba. Yaya kana ɗan shekara 18 har za ka zo kana sauraron wani zance, kawai ka ci gaba da abinka, ai nan gaba za ka zo ka tuba. To duk inda ka ji wannan abun a zuciyarka, shaiɗan ne yake sanya maka. Mutuwa bata bar jariri ba, bata bar ɗan shekara 10 ba, ba za ta bar ka ba ɗan shekara 18, ɗan shekara 20, 30, ba za ta bar kowa ba. Maganar lokaci ne, lokacin kuma a lulluɓe yake, yana wurin Ubangiji da mala'ikun da zai aiko. In lokaci yayi zai aiko, babu inda za ka yi sai ka tafi, ko ka shirya ko baka shirya ba. Don haka yanzu yanzu nan shine lokacin tubanka. Ana wannan maganar ka tuno, ka tuba, ka daina abin da kake wanda ba shi da kyau. Hanya ta huɗu shine tahwinul ma'siya. Ya riƙa nuna maka wannan zunubin ma ai dan ƙarami ne, akwai masu yin sama da haka, kai fa dan ƙarami kake, akwai masu kisa, akwai masu kaza, kai me kai dan wannan kawai kalle kallon me ne kawai ka dan ci gaba da abun ka, ai daga baya zaka daina. In ka ji wannan abun a zuciyarka, to shi ma shaidan ne yake lababowa ya sanya maka. Hanya ta biyar, tas'ibul amri alal insani ba'da taubati. Zai zo ya riƙa ce maka, kai yanzu fa in aka ce ka tuba ɗin nan shikenan sai ka koma wani dan ƙaramin ustazu ustazu duka takurawa rayuwarka, dan jin daɗin nan, yanzu daga na tuba fa shikenan shikenan kullum kuma sai in koma wani anakallahu anakallahu, haka kawai ba zan more rayuwata ba. Sai ya dora maka wannan, waya zan koma rayuwa ta malamai a banni in dan ƙara morewa. To duk shedan ne zai zo ya dan zo ya cusa maka irin wannan tunani domin ka ji cewa ai kana da lokaci mai tsawo. Bayan lokaci mai tsawon sai ga cewa wai zaka takura wa rayuwarka, a barka man ka sake. Ka san su wasu mutane sun ɗauka bin Allah na ustazai ne, na malamai ne. Ya kai musulmi, in dai ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to ka sa hannu ne tsakaninka da Allah cewa za ka bi shi. Bin Allah ba iya malamai ne suke yi ba, ba ustazai ne kawai suke ba. In kana son ka shiga aljanna, wallahi sai ka bi Allah. Ba kawai za ka zo na cewa Allah mai tausayi ne kawai ko na yi komai ma zai ƙyale. Wallahi ba haka ba ne. Allah yana da tausayi, amma sai ka bi shi sannan za ka samu wannan tausayi da rahama. Kullum a cikin laifi muke, da ustazan da malaman da waɗanda ba malaman ba, kowa yana laifi. To amma in kana bin hanya ɗin, kana bin abin da Allah yake bi, sai ya yafe maka abubuwa. Amma ba ka zo ka ce ai kai rayuwa yadda kake so za ka yi, yo kamar wani malami haka in ɗaɗɗaure rayuwa ta ni ba zan sake ba. Wa ya ce ka zo duniya dan ka sake? Allah ya kawo ka duniya ne dan ka bauta masa. Sakewa tana can a aljanna, sai ka shiga aljanna ka ci daɗi, ka more, ba ciwo, ba rashin lafiya, ba ibada.
Sallah ma babu. Haka in kana son hutu daga wannan abubuwan da ɗaure-ɗauren da kake ganin wahala ce, to ka sake a nan, ka tsaya ka bauta wa Allah, to sai ka samu wancan hutu. Da ni da ku ina roƙon Allah ya ba mu damar mu samu wancan hutu na aljanna. Hanya ta shida, ta yi is zai zo ya gaya maka ma fidda ƙauna, sai ka ce ya ce maka ai kai zunuban naka ma sun yawa, duk tuban da za ka yi ma Allah ba zai yafe ba, gara ma kawai ka ɗan tsaya ka ƙarasa kawai ka more, in ya so in ka je dai duk abin da za a yi dai duk a yi a can. Ka san akwai wani saboda rashin hankalinsa zai ɗauka ai ba komai a je ɗin. In an je ka ga abin da kake tsammanin ba shi za ka gani ba. Hanya ta bakwai, fushi. Fushi hanya ce ta shaiɗan wajen samun iko a kanka. Duk mutumin da yake da yawan fushi, to shaiɗan yana tare da shi. Ka yi ƙoƙari kai maganin fushinka. Duk yadda aka ɓata maka, duk yadda aka saba ma, kwantar da hankalinka. Fushi yana rufe ido daga tunani, fushi yana rufe ido daga magana. Shi yasa zaka in ya rufe maka ido, ya rufe maka zuciya, ranka sai ya ɓaci, sai ka faɗi abu, sai kai kwana uku kana nadama, me yasa na faɗi wannan abu? Da haka in kana so ka fi ƙarfin shaiɗan, to kar ka bari ya ziga ka akan fushi. Duk matakin da zaka ɗauka, kar ka ɗauke shi a fushi. Shi yasa ba a son alƙali ya yi hukunci a lokacin fushi. In ana zaune a kotu, daga ran alƙali ya ɓaci, to maza a ce ya jama'a ku bari gobe ku dawo, ya je sha ruwan sanyi, ya huta, ya nutsu. In ba haka ba zai abin da zai nadama a kansa. Da haka ba a son fushi. Fushi sharri ne, zai angiza ka ne ka aikata abin da zaka zo ka yi nadama. Wannan hanya ce ta shaiɗan. Ta bakwai kenan. Hanya ta takwas, buri da gurace-gurace. Kai ta tunanin zan yi kaza, zan yi kaza. Shi yasa Allah ya gaya mana ya iduhum wa yumannihim, zai sanya muku alkawari. Ai kana da doguwar rayuwa, yanzu fa kana 18, kana 20, kada zaka zo nan gaba kai wajen 70, 80, to ai akwai lokaci. To kaga buri ne. Kaga mutum ka kai 80, 90, amma tunaninka ya za ka ƙara gyara duniya, a kintsa nan, a kintsa nan, a kintsa nan, saboda ana tsammanin za a ƙara wasu lissafi da yawa. Duk wannan shaidan ne yake laɓaɓowa ya sanya maka irin wannan tunani. Tazyin li ashabil milal, yana samun masu addinai da ba musulunci ba, ya ziga musu, ya ziga su, ya ƙawata musu gaba da kintsatsu, gaba da musulmi. Yana cikin abin da suke so. Zaka ga waɗanda ba musulmi ba da karkatattu ba sa son musulunci, ba sa son su bi hanya. To duk shaidan ne yake dora su akan waɗannan abubuwa, ya ƙara ƙarfin gaba tsakanin shiryayyun mutane da waɗanda ba shiryayyu ba. Kullum zaka ga akwai gaba tsakanin kintsatsu da waɗanda ba kintsatsu ba. Su waɗanda ba kintsatsu ba gani suke waɗannan so suke su takura musu, su tsananta musu a rayuwa, don haka ba sa son su gansu. Daga sun gansu sai to ga waɗannan masu damun mutanen. Alhali shi kintsatse in ya kira ka kai ma ka kintsu, babu mai son ka irinsa. Shi Iblis so yake ka lalace saboda ka shiga wuta, shi kuma malamin da zai maka wa'azi tausayinka yake so yake da kai da shi ku shiga aljanna, sai ka zaɓi wanda ka fi so. Sannan daga ciki kullum mu tsaya akan wannan hanya ta 10, yana hana ka daidaito. In ya ganka mai addini sai ya angiza ka ka wuce iyaka, sai ka zama ɗan ta'adda da ɗan rikici da ɗan tsanani, wanda addinin ma zai zama mai wahala a gare shi. In kuma ya ganka mai sakaci sai ya ƙara dankwafar da kai, ka ƙara komawa baya, baya son ka tsakaita akan hanya wanda a nan ne daidai take. Ka yi ƙoƙari kullum ka zama akan tsakiya. Tsakiya ita ce daidai. Kar ka zama ɗan ta'adda mai tsanani a addini, kar kuma ka zama a can baya kake ba ka ma yin addinin gaba ɗaya, kuma mutum ya fita ma daga addini. To hanyoyin fita daga wannan matsaloli ko kintsi na shaiɗan, na farko yawan karatun Alƙur'ani. Yawan karanta Alƙur'ani yana cikin abin da zai sa shaiɗan ya tafi ya barka. Shaiɗan ba zai zo ba in kana yawan karanta Alƙur'ani. Samu lokaci kullum ka ware ko minti 15 ne, in ba za ka iya 30 ba, in ba za ka iya awa ba, ka karanta Alƙur'ani ko ba ka fahimta, ka yi, za ka ga abin mamaki a rayuwarka. Hanya ta biyu daga cikin abubuwan da suke gusar da sharrin shaiɗan, ba da zakka.
Da ba da sadaka, zakka ta wajibi da sadaka ta tatsawu'i, ka sabar wa kanka taimakon mutane, wannan shi ma yana angize shaidan, ba zai tasiri a kanka ba. Duk inda aka ce ga ƙofar taimakon alheri, to shiga ciki, zaka ga Allah zai tunkuɗe maka shaidan daga gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya gaya mana ba, was-sadaqatu tutfi'ul khati'a, sadaka tana tunkuɗe zunubi, tana kaɗe maka zunubi, kama yutfi'ul ma'un nar, irin yadda ruwa ke kashe wuta, to haka sadaka take taimakawa ta buce sharrin shaidan da kuma zunubi. Hanya ta uku daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutum ya tsira daga sharrin shaidan da makircin shaidan, yawan tasbihi da yawan faɗin alhamdulillah da yawan kabbara da yawan la ilaha illallah, ma'ana ka zama cikin masu yawan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kana yawan wannan, to shaidan ba zai zo kusa da kai ba. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake Bukhari da Muslim, cewa idza qala almu'minu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mumini ya ce la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 marra. Idan mumini ya zauna ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya faɗi wannan sau 100 fi awwali yawmihi, a farkon yininsa, ma'ana da safe, kana zalika hirzan min ash-shaytan, to wannan zai zama masa tsari daga shaytan. Fi yawmihi, a wannan ranar gaba ɗaya shaytan ba zai zo kusa da shi ba. Minti nawa zai ɗauke ka ka faɗi wannan kalma la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100, minti 10 ko 15 ya ishe ka, ka gama. Kuma kaga amfanin da za ta yi maka na rayuwa ne baki ɗaya. Hanya ta huɗu daga cikin abin da zai taimaka har yanzu, taimakawa addinin Allah. Duk inda ka ji ana neman ga wannan ɗaukaka addini ne, to shiga ciki a taimakawa addini da kai. Hanya ta kusa da ƙarshe, kaɗan ne dai daga ciki, halartar wuraren ilimi, ba halartar wuraren kaɗe-kaɗe da bal da DJ da saɓon Allah ba. Samar wa kanka lokaci inda ake karanta addinin musulunci, ka zo ka zauna, ko baka fahimci komai ba, mala'iku addu'o'in da za su yi a wurin nan su lulluɓe mutane da rahamar Allah, to za ka samu abin da za ka samu a ciki. Ka taho wurin da ake karanta addini. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa, ba saboda shi kenan ba, saboda lokaci, tauhidi da tawakkali ga Allah. Kada ka shiga hanyar shirka, ka tsayu akan bautar Allah shi kaɗai. Duk wanda zai ɗora ka akan wata hanya ta ka karkata zuwa shaiɗan da bokaye da rashin dogaro ga Allah, kul ka shiga wannan hanyar, ka tsaya gun Allah, za ka ga irin taimakon da Allah zai maka. Allah ba zai bari a cuce ka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. يا الله ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ka dora mu akan tauhidi, Allah ka dora mu akan da'a, Allah ka dora mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka nesanta mu daga shaidan, daga sharrinsa, daga kintsinsa, daga makircinsa, daga abin da zai tattara na tarko ya cusa mu a ciki. Allah ka sa mu fita daga ciki, Allah ka sa mu fi ƙarfinsa, Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici har ƙarshen rayuwarmu. Allah ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka ƙara lafiya ga shugabanninmu, Allah ka tsare mana su, Allah kuma ka taimake su akan dukkan abin da ke alheri ne ga al'umma. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum.